Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda Iman tuni ta goge hawayenta karo na farko kenan da ta ɗago jajayen idonta ta ɗaura shi a cikin na Nadir. Buɗar bakin Iman sai ta ce, "Ya Nadir, da daɗi aurar kuwa?" Ido ya rintse saboda takaici kafin ya motsa ta ce, Ni ko daɗinsa na ji wallahi, lalle Kamla ta more. Ko dai ni ma na shigo takarar ne." Fusgewa ya nufo ta a fusace zai sake kama ta, ta faɗa toilet ta kulle tare da saki. Tana ta tsalle a ciki tana uban dariya da jin daɗi. Nadir yana jin ta a fusace ya bar room ɗin bai sake dawowa ba. A hospital ya kwana, washe gari da sassafe ya nufo room ɗin Iman saboda ya yi wa Umma alƙawarin kula da ita. Hakan ya sa ya zo duba ta. Yana shiga ya hango ta zaune saman bed, daga ita sai vest ƙarama mai siririn hannu da skirt blue. A hankali ta kalle shi sanye cikin jallabiya fara, yayi kyau. Kullum Nadir mai kyau ne shi. "Ina kwana ya Nadir?" Ta furta da fara'a, ko kula ta bai ba yana kallon damtsen hannunta da suka tashi ya ruɗu-ruɗu saboda dukan da ya mata jiya. Yana tsoro kar Umma ta gani. Muryar shi ta ji ya ce, "Canza wannan rigar ki sa mai dogon hannu. Dole sai dai ka miƙo min akwatin, wallahi yau da ƙyar na tashi. Sai nurse ce ta yi min komai. Me ya same ki kuma?" "Wurin da aka yi min aikin ne yake ciwo kamar ma kumbura yayi, kuma yana ƙaiƙayi. Ina sosawa ya kumbura." "Uban waye ce ki sosa? Kin san da hakan baki faɗa min ba tun wuri?" "To ai jiya ne da ka bani wahala ya zama worst. Kin jawo kanki, dole sai na duba wajen, sai an san me za a yi miki." Kuka Iman ta fashe da shi, tsayawa yana kallon ikon Allah. A hankali ta ce, "Ni na shiga uku na, sai kallo na kake yi, kai ba mijina ba, ni wallahi na gaji. A bar shi, idan ma riɓewa zai yi shi kenan nan na mutu kawai na huta da wannan wahalar duniya. Idan haka ne ka sa doctor mace ta duba sai ta baka labari kawai." Murmushi Nadir ya saki wanda bai shirya ba. "Wannan fannin na karanta. Na kalli na matan da suka fi ki class ma. Ba baƙona ba ne, har na gaji da ganin na mata kala-kala. Na kala-kala bare wata ke kucaka." Dariya Iman ta shiga ita ce, "A lallai yaya ka ce kawai dai abin da ya sa ka karanci fannin kenan. Sai na zuga Kamla idan kun yi aure ta hana ka aikin nan, zan mare ki wallahi idan kina haɗa ni da wannan ƙazamar ƙawar taki." Akwati ya tura mata ta zaɓi riga mai dogon hannu ta ɗaura a saman vest ɗin sannan ya fita. Ya turo mace ta duba Iman. Ta koma ta sanar masa wani ɗinki ne wacce ta cire ta bar shi bata cire wani ba. Haka ya sa doctor ta zo ta cire a natse, duk da haka Iman sai da ta yi kuka. Umma da Mama su ne suka zo suna kula da Iman har ta cika sati 3 a hospital. Ta warke ras kawai Nadir ya sallame su aka koma gida da Iman lafiya lau. Tun daga wannan rana Iman bata sake ganin Nadir ba. Harkar da take yi tana fita yawon ta ko ina, har driving tana yi da kanta. Kamla ta gaji da jiran ganin Nadir, har yau bai zo zance ba. Yau ta yanke za ta je wajen Iman ta ji ya ake ciki ne. Iman tana kicin, Umma da Mama sun tafi biki, har Khadija ita ɗaya ce sai masu aiki. Nadir ne ya shigo sanye cikin ƙananun kaya, ba ƙaramin kyau ba. Fitowar Iman daga kicin kenan wani sabon ƙamshin Nadir na musamman ya daki hancinta. "Ina yini ya Nadir? Umma da Mama sun je biki." Iman ta furta. "Na fi ki sani. Umma ta ce ki haɗa min kunun gyaɗa, ta ce ta haɗa min kunun gyaɗa, ɗauko min abina." Kicin ɗin Iman ta koma tare da ɗauko ƙaton glass bowl da cup ta kawo gabansa a nutse ta ajiye a gabansa. Miƙewar ta ke da wuya Kamla ta rabka sallama. Iman ta amsa tana mata sani da zuwa. Wani farin ciki ne ya kama Kamla ganin rabin ranta a zaune cikin shiga ta alfarma. Kamla zama ta yi a kujera tana wani kallon Nadir cike da su. Sai ta ji ashe Ibad ma aikin banza ne akan Nadir. Iman tana zuba murmushi ta furta, "Yau dai ga Zara ga wata. Ya Nadir ga Kamla. Ga Kamlar taka." Tsaki Nadir ya ja ko kallon su bai bai ci gaba da shan kununsa. Jikin Iman yayi sanyi, kusa da shi ta koma ta zauna tare da fita, "Don Allah kar ka bari na ji kunya ya Nadir." Tsawa Nadir ya buga wa Kamla, "Ke wannan tsokanar ki take yi, ba abin da zan ci da ke.
Ya kalli Iman ya ce, "You better tell this thing, this trash ta bar nan gidan ko na yi kama da wanda zai so ki." Ya furta yana kallon Kamla. "Fitar mana a gida," ya furta a tsawace. Da gudu Kamla ta miƙe ta waje, Iman ta bi bayanta tana ba ta haƙuri. Kamla cikin ƙaraji ta ce, "Dakata malama maƙaryaciya munafuka. Wato shine kika haɗa min tarko don ku ci min mutunci, to wallahi bari ki ji Iman. Sai na ga gatanki a duniya, sai na ga ƙarshen ki. Abin da kika fi ƙarfi sai ya fi ƙarfinki. In Allah ya yarda haukacewa za ki yi kamar yadda na faɗa miki a baya. Insha Allahu sai ciwon taɓin ƙwaƙwalwa ya kama ki." Tana furta haka ta shige motar ta bar gidan. Iman ta juya jiki ba ƙarfi, Nadir ta gani a bayanta, duk hirar ya ji har addu'ar ƙawar Iman. Tsaki ya ja tare da komawa cikin falo abinsa inda ya bar kununsa ya ci gaba da sha. Iman a sanyaye ta shigo tare da neman kujera, ita ma ta zauna. Ta rintse ido tana da na sanin abin da ta yi wasu Kamla. Gashi yanzu sun daina santa, sun daina yarda da ita. Abin da ya fiye mata kawai ta daina shiga harkar su. Hawaye ne masu zafi ya sulalo wa Iman a saman kumatu ba tare da ta sani ba. Nadir yana kallonta, "Akan wata banza ƙawa kike kuka?" Ya furta ba tare da ya kalli Iman ba. "Ko dan ta yi miki addu'a mai zafi? Ai ita ce mahaukaciyar." Iman hawayenta ta goge da sauri, amma gabaki ɗaya tunani take yi. Bayan sati 2 su Iman suka koma makaranta, gabaki ɗaya su Kamla sun takura mata. Sun hana ta sakewa, sun haɗa kai da 'yan iskan school sun sa Iman a gaba. Ko ina ta gifta a makarantar sai a yi ta jefar mata da maganganu. Ana zaginta, wata rana kuma har dariya ake mata. Hakan ya sa ta daina sha'awar karatun gabaki ɗaya. A dole take zuwa makarantar. Tun iyayenta ba su gane ba har suka gano lallai akwai abin da ke damun Iman. Yau suna da lecture ƙarfe 9, ta ɗau wanka ta yi kyau sosai, ta yi fakin da motarta. Tana fitowa Kamla ta watsa mata yogurt a kayanta. Sauran ƙawaye sun fi su 10 suka fara ihu da dariya. Iman ganin so suke ta kula su su zane ta sai ta yi shiru, ta juya za ta tafi. Hanan ta fuske gyalen da Iman ta yafa, nan ma maza da mata suka fara dariya ta wulaƙanci. Daga nesa Jawahir ta jefe ta da ƙaton kek bas a goshin Iman. Da yawa matan suna cewa Snatcher, sai su dungure mata kai. Ga Ra'is shi ya bar school ɗin ya gama, bare ya tare mata, ba ta da kowa. Bata ce komai ba, idon ta yi jazir ta ce, "Hanan, ba ni gyalena." Ba musu ta jefa mata. Ta sunkuya za ta ɗauki abinta, Kamla ta hankaɗa Iman. Ta faɗa cikin ruwan saman da aka yi ya taru a ƙaton rami. Iman hancinta ya fashe, ta saki kuka, suna ta faman yi mata dariya. Wata rantsatsiyar mota ce ta ƙaraso daidai inda Iman take kwance cikin ruwan. Su kansu ba su taɓa ganin mota irin wannan ba. Direba ne ya fita tare da buɗe masa baya, tun daga ƙafafunsa da ya zuro suka firgita da kyawunsa. Bare kyan jikinsa, shadda ce mai azabar tsada sky blue. Nadir kenan ya fito cike da izza da takamarsa. Kamla ya samu ta tsaya tana kallonsa kawai, sai mari take ji ta ko'ina. Sai da ta durƙushe a ƙasa, Iman ya miƙa wa hannunsa ta kama, ya jawo ta tsaye, ta jike sharkaf. "Me suka miki? Nuna min duk wacce ta yi miki wani abin." Iman ta nuna wanda suka takura mata gabaki ɗaya. Ya ce, "Kin san ko wace ce ko? Kin san ko wacce ko?" Ita ce tana shashshekar kuka. "Wace ce ta fi takura miki?" Iman ta nuna masa Kamla ta ce, "Jiya mamari na ta yi." Ba kunya Nadir ya ce, "Ina tsaye a nan, rama duk abin da ta yi miki." Iman ba ta haƙura ba, ta samu ta dage iya ƙarfinta ta kwaɗa wa Kamla mari. Ta dawo ta bayanta ta ɗirma mata dundu a baya ta ce, "Kin tuna a aji last week?" Sannan ta dungure mata kai ta hankaɗa Kamla cikin ruwan yadda ta yi wa Iman. Sa'an nan za su gudu Nadir ya ce, "Wallahi duk cikinku duk wacce ta taka ƙafarta sai ta bar makarantar nan har abada." Cak suka tsaya, ga kwarjini da kyawun Nadir ya gama ruɗa su. Sun kasa ko motsi, suna kallo sai da Iman ta rama duk abin da suka mata. Ɗaya bayan ɗaya, sannan Iman ta ce, "Yaya, akwai wasu ma a class jiya har da su suka ture ni na faɗi." Hannun Nadir ta riƙe suka je har class ba teacher. Kawai surutu suke yi, sai dukan Iman suka ji kawai a kansu.
A fusace suka ɗago ganin Nadir sai suka yi makwas suna fitowa ƙofar aji. Wasu 'yan mata su biyar Iman ta ce, "Ke Halima, kallo nan." Ta yi mata ihu, "Na rama ihun da kuka yi min jiya. Wallahi da a ce kun taɓa jikina sai na rama, ga yayana nan. Duk wacce ta isa ta yi magana." Shiru suka yi suna kallon ikon Allah. Kamar 'yan primary school ko secondary, wai dole Iman sai ta rama komai. Daga nan hannun Iman Nadir ya figa zuwa ofis ɗin shugaban makarantar. Ƙara ya shigar, ya ce ko a ɗauki mataki ko ya shigar da su ƙara kotu. Sun bar student suna abin da suka ga dama. Haƙuri suka dinga bayarwa, sannan Iman baki ɗaya ta ba da sunansu, aka dakatar da su da zuwa makarantar har na sati 2, sannan ana neman iyayensu. Motarsa Nadir ya nufa, Iman ta bi shi da sauri, a fusace jiyo tare da mata wani mugun kallo. Baya ta koma da sauri ta tsaya a firgice. A hankali Iman ta furta, "Yaya, wai me ka zo yi a school ɗin nan ne?" "Baba ne ya ce Ra'is ya faɗa masa abin da aka miki. Shi ma Ra'is wasu ne suka kira shi a waya suka sanar masa. Shi ne baba ya ce na zo na gani. Na gode yaya Nadir," cewar Iman. Ko kula ta bai ba, tafiya ita kuma haka ta zauna lecture har suka tashi ta koma gida. Tun daga wannan rana Iman ta samu lafiya, ba wanda ke shiga sabgarta. Kamla kuwa mamanta ta sanarwa abin da Nadir ya mata. Hajiya Baraka maman Kamla ta ce, "Shi ɗin banza har ya isa ya taɓa min ‘'yata, wallahi ba a haifi ubansa ba ma ƙarewa. Kuma mama ina son sa, amma ya ƙi yarda da ni." Murmushi Hajiya Baraka dai ta ce, "Kwantar da hankalinki, kamar ya soke an gama, ni ce fa da ni yake zancen, babu boka ba malam. Tuku kawai shi zai aiki a kansa. Ta sama za mu biyo masa." Kamla sai murna take yi za ta mallaki Nadir. Kamla ce ta kira Hanan da Jawahir ta ce, "To, ya za mu shirya da za a yi wa wannan yarinyar mu kawo ta? Jawahir ta ce, "Ni ba ruwana gaskiya. Idan ta mutu fa mu ce me?" Hanan ma ta ce, "Ni ma tsoro nake ji." Tsaki Kamla ta ja tare da kashe wayarta, ta kira wani matuƙin babbar mota trailer ta ba shi aikin da zai mata da kuɗaɗe masu yawan gaske. Sai da ta sa Jawahir ta kira Iman tunda suna ɗan gaisawa sama-sama da Jawahir. Allah sarki Iman. Ganin kiran Jawahir da sauri ta ɗaga, Jawahir ta ce, "Kin taho school ne?" "Eh, yanzu ma ina kan hanya daidai supermarket." "Okay, to makaranta fa?" "To makaranta fa an fita, za a je wani kamfani da ke hanyar Suleja. Ki same mu a can gabaki ɗaya muna can, kuma malami ya ce idan baka je ba ba za ka ci exam ɗinsa ba." Iman ta ce, "Dama ya ce kuwa za a je, ashe yau ne ko? To gani nan na taho." Haka Iman ta saki hanya ta miƙe har ta bar garin Abuja. Ta hau babban titi tana sharara gudu a titi. Kawai mai babbar motar nan na Kamla ya zo ya kwashe motar Iman gaba ɗaya. Motar kawai juyawa ta yi ta kifa a titi, kafin ka ce me mutane sun zagaye motar Iman wacce ta yi rugu-rugu. Ba wanda ya yi zaton za a samu mutum da rai a ciki. Ga mai babbar motar ya gudu gabaki ɗaya, an neme shi a rasa. Cikin gaggawa aka zaro Iman wacce take sume, kuma ikon Allah jikinta ko ina ƙalau. Ba wani rauni da ciwo, sai kawai hannunta da ake tunanin ya karye. Ganin haka sai hankalin mutane ya kwanta. Police suka kira, suna zuwa suka kira last call history, wato Jawahir. Jawahir a tsorace ta kira Kamla ta ce, "Ni dai ba ruwana, kin ji Iman ta yi hatsari." Murmushi Kamla ta ce, "Bari a sanarwa iyayenta." Nan take ta kira baban Iman ta faɗa masa abin da ya faru. Gabaki ɗaya gidan ne suka ɗunguma asibitin da aka kai Iman. Umma da Mama har Khadija kuka kawai suke yi. Ganin Iman bata ji wani rauni ba sai hankalinsu ya kwanta. Har doctors cewa suke yi da sauƙi, kawai karaya ce a hannu. Nadir kawai transfer ya karɓa suka komar da Iman hospital nasa, duk wani abu da ya dace an yi wa Iman. A kwana na biyu gaba ɗaya gidan suna ɗakin sun kafe ta da ido, ana fatan ta farfaɗo. A hankali ta motsa ƙafarta, Umma da sauri ta matsa kusa da ita. Ido Iman ta buɗe tar tana bin su Umma da kallo. Wani razanannen ihu ta saki, ko karayar hannunta ba ta ji, duk an ɗaure. Zumbur ta miƙe tana cewa, "Kai, wannan animal ɗin fa, wa ya kawo ku nan?" Fuskar Umma ta riƙe ta shafa ta da fita, "Kai, haha, wannan ai damusa ce, ina kika baro su zaki? Fatan dai su barewa da giwa babbar gayya suna nan lafiya. Idan kin koma don Allah ki gaishe min da su, kin ji damusa?" Wurin Abban Nadir ta nufa ta ce, "Wannan ai rago ne, kai har da kai aka zo?"
Aka zo gaishe ni, ina ‘'yar uwarka Tinkiya? Khadija ta kalla ta ce, ke ‘'yar autar kurege, sannu. Nadia ta ƙarasa inda yake tana ta faman kallonsa. Sai ta ɗauki lokaci mai tsawo ta ce, wannan ƙawana ne. Tana furta haka ta faɗa jikin Nadir. Ta rungume shi ƙam, sai kuma suka ji ta fashe da kuka tana cewa, ni ina mijina ya tafi ne? Kuka baban Iman ya fashe da shi kawai ya fice waje, haka Abba ma, Umma kuwa dama kukan take yi ita da mama. Khadija ma sai hawayen tausayi, Ra'is kuwa tun da ya kife kansa kasa motsi yayi. Nadir ne kaɗai mai ɗan ƙarfin gwiwa ma. Janye Iman ne a jikinsa sai ko ta fara tsalle da ihu tana faman dariya tana tafi. Allurar bacci Nadir ya mata ta zube a gadon ta yi bacci, sannan ya fita wurin su Abba. Yana lallashin su da ba su ƙarfin gwiwa. Abba ya kalli Nadir ya ce, yanzu mene abin yi? Za a yi mata test mu ga me ke damun kanta tunda na ga a kanta ta bugu kawai. Ku taya mu da addu'a, kuka ba shi ne addu'a ba. Abin da take buƙata a halin da take ciki ba. Insha Allahu za ta samu lafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV.